Assalamu alaikum mutane na, da fatan dai kuna nan lafiya. Ta ku ce Hadiza. Kun ga wannan bidiyo ɗin nan? Ina so dai in yi magana da iyaye ne. Mu yi magana akan sacrifice da ya kamata dai mu fara yi, tanadi. In fara tambayan ku, wani tanadi kake da shi wa yaran da ka haifa ɗin nan? Kaga dai Aliyu nan ko Zainabu ɗin nan tana da ƙwaƙwalwa, komai shiga yake yi. Ga ta nan best a karatunta. Ko ma Sheka Primary School yake, ya gama Sheka Primary School, gashi nan dai ya je Jawoji Secondary School ya gama, ko Dala Boys ya gama, kuma gashi nan dai da akwai ƙoƙari, da akwai lot of students da wai suna da potentials, amma dai babu lack of awareness, babu support. Wasu kuma maybe financial support ne ba su da shi. Wasu yaran kuma suna nan suna struggling. Shi yasa da iyaye da matasa ina so dai mu yi magana. Da akwai wani exam da ake kira SAT. Ba duk mutanen da kuka gani sun je America, sun je sun yi karatu, shine wai kawai dai iyayen ne suka ɗauki nauyin yin karatun nasu. Kun ga wannan SAT ɗin nan, yearly ana rubuta shi. Ana rubuta shi a March, ana yi kuma a April, ana yi kuma a May. Bayan an yi su ɗin nan, za su iya yi maybe extra one anytime it can come up. But yawanci dai ana amfani da SAT exam ɗin nan a me? A USA, a America. Da wai yara da suke da ƙwazo, kai ma ka sani dai da akwai ƙwaƙwalwa, they are serious. Za su iya zauna su rubuta exam ɗin nan. It's over 1,600. Best at least in yaran nan suka yi ƙoƙarin nan ya samu kamar 1500 ko 1300 ko 1200 ko 1400, za su iya samun scholarship zuwa colleges da suke so a US. Su yi karatun nan kyauta. Amma dai ba kyauta ba ne ba, ana kuɗin form ɗin nan ba kyauta ba ne ba. It depends akan exchange rate ɗin nan. I think based on this video, lokacin da na duba shi da nake video ɗin nan, is $111. Kun gani, $111 ne. But still sai ku dinga tunani wai okay, $111 kuɗin nan da yawa, gaskiya kuɗin nan da yawa. Amma dai in ka fara gani a cikin yaranka da akwai yaran da ka duba wai wannan yana da baiwa, is very intelligent. You can use him. Ko 10,000 goma ne kake ɓoyewa, 5,000 ne, ranar 6,000 ne. Ko shi ɗin ma ka sani dai is hard working, ko aiki zai je ya yi, ka fara yin aiki kana nan kana tanadin kuɗin naka kana ɓoye shi. Mutumina, kana da babban waya, kana da waya dai da za ka iya shiga me, za ka iya shiga Google. Da Allah shiga Google ka je ka duba shi. Da akwai past questions da wai kai ma za ka iya duba ka sani, okay, this is how the questions are. In baka duba past questions ba, mutumina, ka je online, ka je YouTube. Da akwai videos daban-daban da mutane suke ba da advice akan, okay, what are the questions you should expect? How do you answer these questions? Ka duba su sai ka fara yi. In kana da rabo, za ka iya samu kai ma ka samu scholarship ɗin nan a one of the schools. If you are very good, su za su karɓe ka, su za su neme ka, wai su baka admission. Bayan kai ka samu ka wuce kenan, kaga yanzu ka shiga ka gama karatunka, you were able to use that energy har ka gama college, ka shiga university. A nan wajen ma in gaya maka, bayan an gama college, da college ma za ka yi aiki. Shi yasa wasu za su je su yi aiki, za su je su nemi aiki. Mu muke karatu sosai adda wai masters, adda PhD. Za ka ga dai manya-manyan mutanen nan, sai ga dai wasu college ne, wasu degree ne. Shi yasa kai da wai baka da me, baka da, kana da a lot of qualification, you have to hide them. Sai ka ɓoye shi domin su baka aiki. Tunda wai ogan nasu ma watakila college ne. So college ɗin nasu is well rated. To kai yanzu in ka samu scholarship, ka wuce, kai establishing, ko ka je ka karanta engineering ne, ka gama engineering ɗinka, ka samu aiki mai albarka, kai settling da kai ma za ka iya taimakawa ƙannen naka Ka taimaka musu su ma su shigo, ka yi musu registration. Ba mutum ɗaya ne zai fara taking step. Mutum ɗaya ne that will be the one to break through. Kai yanzu zaka, it's possible wai kai da kake kallo na ko ke da kike kallo na ne. A rage kuɗin anko. Kun gane? Make use of the internet, please. Make use of the internet. Yanzu ba lokacin zaman banza bane ba. Ba lokacin zaman banza bane ba. Mutumi na, kuɗin nan ka ɓoye shi, ka je ka yi research ɗinka. Dan Allah, zan rubuta link ɗin nan a samu a shiga. Ka ga yadda ake yi. What are the required documents? Kun gane? A wane state ake yi? Ana yin shi daban-daban a state daban-daban. Ana yin shi ne a Lagos. Kun gane? Ana yin shi ne a Oyo State. Ana yin shi kuma a irin, ana yin shi a Jos. Ana yin shi kuma a Kaduna. Kun gane? So all you need to do is just to do your research. Do your research. And you might be lucky. Kun gane? Please explore this SAT exam. Explore this SAT exam. Da akwai different coaching and tutoring centers da wai kai ma za ka iya dubawa. Inda akwai hali, dan Allah ka shiga cikin, me ake kiran shi, internet ɗin nan, YouTube especially. Za ka ga videos ɗin nan akan me, akan tutors kuma akan topics that you should expect in that SAT exam. Ya kuka ji da video? Dan Allah a tura wa matasan nan, yaran nan da iyaye, dan Allah a fara tanadi, mu fara tanadi wa yaran namu. Da akwai opportunities da mu ba mu samu ba, we should work towards it for our kids. We should work towards it for our kids. Da akwai hanyoyi daban-daban da mutane suke samu su shigowa nan wajen. Part of the legit way na shigowa nan wajen shine ta hanyar karatu. Haɗuwa na alkhairi insha Allah, ta ku ce Hadiza. Me kuka ji da video ɗin nan? Kuma me kuke so in yi magana a kansa? Ku biyo ni, kar ku manta ku danna like, ku yi commenting kuma ku yi sharing a duk wani platform da kuke kallon mu. Haɗuwa na alkhairi insha Allah, ta ku ce Hadiza. Assalamu alaikum.